Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A wannan short video din zan nuna mana ta yadda zamu yi KYC na Over Wallet insha Allah. Da farko kana zuwa zaka ga nan wurin an rubuta "Get ready for airdrop". Zaka ga "Complete the Sybil detection mission". So kafin ka fara wannan abun, ka tabbatar kana da wannan VPN din mai suna VP, gashi nan VP Nifi. Wannan tabbatar ka yi downloading ɗinta sabila da gaskiya secured VPN da za ka yi amfani da shi idan yana maka misbehaving.
White strategy is your
So gashi nan za ka yi connecting ɗin shi, sai ka koma cikin Over Wallet ɗin naka. Amma immediately ka gama amfani da shi, ka yi disconnecting ɗin shi sabila da disadvantage na VPN. So kana zuwa kawai abin da za ka zo kai shine sai ka danna "Get airdrop for free", get airdrop. So sai ka zo kana dannawa nan wurin, zaka ga "Select nationality". Za ka yi selecting Nigeria a matsayin ƙasar ka. Nan wurin kana click a kai, zai baka dama ka ga countries da yawa. So kana gani kawai sai ka selecting Nigeria a matsayin ƙasar ka. So na yi selecting Nigeria a matsayin ƙasata. So sai ka dawo ƙasa. Idan ka dawo ƙasa, za ka ga "Link a Flipster account. Click the button to download the Flipster and sign up. Return to the page and click on the button again to link your account. Please note that once link cannot be changed your account or nationality." So wannan shine wani ɗin da suke magana a kai, suna cewa idan mutum ya riga da ya linking da account ɗin da ya riga da ya rijista da shi, to babu daman canjawa, ko kuma nationality da mutum ya amfani da shi babu daman canjawa. So a kiyaye, duk sanda mutum ya tashi a yin registration ko selecting nationality din shi, ya tabbatar da cewa ya yi using da Nigeria, kada je ya using da ko Canada ko wani America ko kuma wani abu. Ya kiyaye sosai da kyau. So sai mutum ya danna open Flipster ɗin nan. Wannan Flipster din wannan wata exchange ne wanda mutum zai amfani da ita domin registration na shi wannan Over Wallet din. So a nan wurin mutum zai zo ya saka abin nan din shi, ya zo ya sign up. Ga nan wurin sign up a nan wurin, a nan gurin get started ɗin nan. Ni already da yake na riga da nayi, da yake already na riga da nayi, to shikenan. Za ku ga cewa nan gurin suna buƙatan kai verification tukunna kafin ya baka dama ka yi linking Over Wallet naka. Inda ake so, abin da ake so shine nan gurin zaka dawo kai scrolling zuwa ƙasa, ka zo har zuwa ga wurin identity verification din level 2. Ana so ka kai zuwa level 2 ne, sai ka taba shi. Idan ka taba shi nan, zai baka ka je ka yi verification na email bayan ka yi sign up kenan. Za ka je ka yi verifying email ɗinka ta cikin email box ɗinka. Then sai abu na gaba shine za ka yi identity verification. Identity verification, ni na yi using the national ID card ne, irin premium ɗin nan wanda yake da barcode a jikin nan, QR code kenan. So duk wanda bai yi ba, ya ƙoƙari ya samu ya nemi wannan before 6 days din su kare, ya samu ya je ya yi wannan verification din. Wannan residential identity residential address ɗin nan, mutum baya bukatan da dole dole sai ya abin nan, sai ya yi wannan residential address din. Akwai information kamar irin su first name, surname da kuma country da kuma irin address ɗinka na anguwanku da kuma irin kaman me ake cewa postal codes da kuma area code da waye waye, duka dai abubuwan da ka gani necessarily wanda ake bukata identity verification ɗin, ka cike su. Sannan za su buƙaci ka yi selfie, za su buƙaci ka yi snapping back and front na shi wannan national ID card ɗin naka. So immediately ka yi submitting wannan abubuwan, dai gwada maka "Is under review". Duka duka in dai ka yi submitting bayananka da kyau sosai, so bare ɗauki duka duka bare ɗauki 15 minutes ba, zai gwada maka verified. So yana gwada maka verified ɗin, abin da za ka yi, sai ka sake koma Over Wallet naka. Idan ka koma Over Wallet naka, so sai ka danna nan open Flipster ɗin nan. Kana danna open Flipster ɗin nan, so zai kawo ka, sai ce "Agree to share your Flipster account status with Over Wallet." Za su tambaye ka, sai ka danna agree. So kana danna agree, make sure that email din da kai register akan wannan exchange din is the same thing with the email kai registration akan Over Wallet. Sai ka danna agree. Kana danna agree, shikenan, sai ka jira shi zai danyi pop up. In yi pop up, zai kawo maka cewa gashi nan verification successful. Za su gwada maka identity, nationality ɗinka gashi nan Nigeria, Flipster account gashi nan, wannan waye waye, complete Sybil detection complete, ka riga da ka gama until 7 days left. Kun gani, until 31st of waye of May. So sai a yi ƙoƙari a yi wannan verification din. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.